Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannun mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku daga wannan channel namu mai suna Farfajiyar Mata TV a YouTube channel kenan. Shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake magana game da abubuwa da suka shafi mata, kama daga yadda za su kula da kansu, jikinsu, kai har da ma mazan baki ɗaya, domin ganin cewa an gudu tare duka an tsira tare. Kuma shirin yakan yi duba game da abubuwa na yau da kullum, kama daga mu'amala, zamantakewa. Mukan yi duba a ciki kuma muka ba da abubuwa da shawarwari waɗanda idan aka bi su za a ga insha Allahu an zauna lafiya kuma an samu fahimtar juna. Wannan shine abin da shirin ya kunsa. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ku taɓa shigowa cikin channel mu na Farfajiyar Mata, a daure a shiga a yi mana subscribe, a yi mana like, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Shirye-shiryenmu na baya mun yi maganganu da dama da kuma abubuwa waɗanda suka shafi maza da mata, daga na gyaran jiki, na sinadari, ƙarfafawa, ƙarfi, waye dai duk makamantan irin wannan. Ga waɗanda ba su ji ba, da Allah su shirye-shiryenmu na baya domin su ji irin abubuwan da muka zo da shi, duka mata da maza za a amfana. Yau yan uwa maza ku za mu ɗan taɓa, za mu yi magana a kanku kamar yadda aka sani. Yauwa, bincike ya nuna ko kuma an tabbatar da cewa ya kamata a matsayinka namiji, ya kamata a ce kusan kullum kana cin namijin goro, saboda namijin goro yana da amfani a jikinka kai ɗa namiji. A matsayinka na namiji, ka samu wannan namijin goron, aƙalla kana ɗan tauna shi, kana gutsurarsa a hankali, kana ɗan tauna shi a hankali, a hankali, a hankali, a haka kawai. A rana ka ta fito ta faɗi baka ci namijin goro ba. In baka ci yau ba, to lallai gobe ka ci. Kana ɗan gutsurarsa a hankali, kana ɗan taunawa. Wannan zai yi maka amfani na musamman a fannin da idan kai amfani da wannan, to kai ma za ka ga amfanin abu. Ya kamata a ce an bi wannan shawara. Kuma kamar yadda muke ta faɗa muna cewa gyaran jiki ba fa 'yan uwa mata ne kaɗai ya kamata a ce sun gyara ba, ko kai kanka namiji dole sai kana gyara, dole sai da gyara. Yauwa, sai ana gyara. Dole a matsayinka na ɗa namiji, dole sai da gyara. Ba wai mace ce kaɗai za a ce wai tana gyara ba, a'a, ba mace ce kaɗai take yin gyara ba. Dole a matsayinka na ɗa namiji kai ma sai kana gyarawa, kana gyara jikinka, domin ciye-ciyen da muke yi na maiƙo, sanyi, kai abubuwa makamancin irin waɗannan duk suna samar da matsala a ɓangare na zamantakewa. Ina fatan an fahimci bayanin da nake yi. So wannan namijin goro ya kamata a ce an ci shi, yana da amfani. Idan ma kuma ka so, za ka iya ɗan samun namijin goron a ɗan jajjaga shi, sannan sai a saka kanumfari, sai ka saka shi, a saka shi a ɗan tafasa shi haka, za ka dinga sha yau da gobe, kusan ko da yaushe a ce kana sha, za a ga abin mamaki. Kuma insha Allahu wannan haɗi ne ingantacce. Wannan naku ne dan ƴan uwa maza, babu mata a ciki. To kamar yadda muka faɗa, channels ɗin na mata da maza ne, ana nan ana competition har yanzu dai. Maza dai in muka duba za ku ga maza sun fi yawan kallon channels ɗin. To ya kamata a ce kowa fa ya shiga an goga da shi, saboda akwai abubuwa na mata da mazan waɗanda za a amfana, za kuma a ƙaru. To kuma duk wanda ya subscribing, da Allah idan ya so ɗaya ya wadatar, idan ya ƙara na farkon ne zai sauka. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Za mu dakata a nan, mu kasance da ku a cikin shiri na gaba don jin me za mu zo da shi muhimmi wanda zai amfane ku.